Maganan gaskiya, Ɗanlami da Ladidi, zan gaya muku haka kyauta cewa duk lokacin da ake magana akan Samsung, kuma kai baka taba riƙe Samsung S series ba, baka taba riƙe Samsung Note series ba, kamar irin S8, S9, S7 Edge, SYY, ko kuma irin Note 8, Note 9, Note 10 da dai sauransu, baka taba riƙe irin wayoyin nan ba. Kai dai Samsung da ka sani A series ne, ko wani J series, ko M series, da ma sauran series da ka sani. Tsakani da Allah, in dai baka riƙe wayannan series din guda biyu ba, haɗi da na uku wanda kuma na manya ne, shine Z Flip ko Z Fold, in baka riƙe wayannan series din ba, in ana magana Samsung, dan Allah ka sa mana baki, saboda da ƙarshe kunyatar da mu zaka zo kai. Kai babu abun da ka sani sai limited One UI software edition, sannan kuma baka yi aiki da stylus S Pen ba. Kai baka taba riƙe wayan da yake curve edge ba, ma'ana screen na shi a dan lankwashe ba. Baka riƙe wayan da yake bayan shi glass ba. Baka riƙe wayan da yake da Snapdragon ba. Kai Exynos ka sani a koda yaushe, kyamaran ka dai kana lallabawa da sauransu. Kuma aka zo sai kana so ka buɗe ƙirjin kai ma ka ce za ka yi wa Samsung yaƙi. Za ka zo ka kunyatar mana da kamfanin Samsung ne kawai, saboda idan wanda kake musu da shi din ya san wa zai ka da kai a can gudun nan take. Sai sa ko da yaushe ina iya bakin ƙoƙari na wajen fahimtar da mutane menene flagship da kuma budget phone. Sannan kuma ko da yaushe idan ka ji ana magana kan Samsung, to wayannan guda uku ne kawai: Note series, S series da kuma Galaxy Z series, wato Z Flip ko kuma Z Fold, su ne iyakaci kawai. Sauran Samsung sun yi amfani da wani abu na kira shi da suna marketing strategy ne, saboda samu karɓuwa a wurin mutanen da ba su da kuɗi sosai, sannan kuma su ƙara samu a san kamfanin Samsung sosai ta hanyar sake affordable phone for average people. Kuma wannan lissafin sun yi aiki sosai, saboda wayoyin Samsung da aka fi siya har gobe shine Samsung A series kenan. Amma ka riƙe S10 naka ya fi ka riƙe wani A54 da aka sake a 2024. Ka riƙe Galaxy Note 20 Ultra ka ya fi duk wani waya da za ka riƙe a budget phone gaba ɗaya ma. Sannan kuma ka riƙe Galaxy Z Flip 3 da aka sake a 2021 ne ko, ya fi ka riƙe wani Samsung A55 naka da sauransu. A taƙaice ne, idan ana magana akan Samsung, wayannan series ɗin ne kawai. Duk wanda ba wannan series ɗin ba, kai da wanda yake riƙe Tecno, Infinix ko kuma Itel ɗaya kuke kawai, da sunan bambancin kamfani ne kawai. Kai dai bar wasa, nemi ilimi, yalla bai.